Kamar yadda kuka sani, ana yin tafiya, abubuwa suna tasowa wanda kuma wajibi ne ba za mu shiru da bakinmu ba. Sai mun riga mun shiga dagar, to dole duk wani motsi da duk wani abu da ya gilma wanda ya kamata mu yi magana a kai, to ba za mu yi shiru ba, sai mun yi magana a kai, saboda mun yi amanna abinda muke kai daidai ne, abinda muke kai gaskiya ne. Da haka ba wanda zai ce kule ba mu ce mai cas ba. Duk wanda ya ce kula, wallahi sai mun ce mai cas. Akwai bidiyo, a faifayin bidiyo da yake yawo, inda wani ya zauna a gaban jama'a yake gaya musu cewa yana nasiha ne wa malamai, cewa cin amanar Allah ne da manzo da makamantansu malami ya fito ya ɗauki wata matsaya a kan wani ɗan siyasa, ya ce yana ganin shi ne zaɓinsa. Wanda da yawa wanda wannan shubuha ta musu tasiri suna ganin wannan da ya waɗannan maganganun wata tsiya ya zo da ita, wanda waɗannan kalimatu haq ne, abinda ake cewa kalimatu haq urida bihil batil kenan. Kamar nasiha ce, kamar gaskiya ne, amma shi ma da yake wannan maganar a ƙoƙuwar zuciyarsa ya san ƙarya yake, ya san ba gaskiya yake faɗi ba. Abinda muke cewa, ire-iren wa'annan masu fitowa suna nasiha suna cewa kada malamai su sa baki a harkar siyasa, balle har su ayyana wani su ce shi ya kamata a marawa baya, har suke fassara haka da cewa cin amanar Allah da manzo ne. Wai ina suke ne a 2015? Shine tambayar da kullum muke. Jama'a, wannan bakon abu ne? Yanzu duk abin da ake yi a siyasance, duk bakin da malamai suke sawa a lamarin siyasa, dan Allah, dan Allah, ina tambayar ku tsakaninku da Allah, ana yin abin da ya kai na 2015 tsakani da Allah? To su irin wa'annan masu nasihar ina suke a 2015? Ba su fito sun yi wa malamai nasiha da su ji tsoron Allah ba. Ba su fito sun ce abinda malamai suka yi a 2015 cin amanar Allah da manzo ba ne. Sai yanzu ne suka san wa'annan ayoyin da waɗannan hadisan da suke ƙoƙarin jawa suna juya hankalin mutane. Ina suke 2015? Me yasa ba su fito da waɗannan nasihun ba? Billahi lazi, akwai mimbarin da in ka tsaya akai kana wa'annan maganganun a 2015, kakkarya shi za a yi. Ko ƙarya nake? Me yasa ba su yi wannan nasihar tasu ba? To wannan tambaya ta farko kenan, muna jiran su fito da amsa. Sannan shin wani malami a matsayinsa na malami mai wa'azi, mai karantarwa, ya ce shi a ra'ayinsa a marawa na baya, wannan sabon abu ne? Sabon abu ne wannan? Idan kai misali kana ji ne da ɗariƙa, yo ai na ga a nan 2019 ma ba nesa ba, ai mun ga misali, mun ga misali, ba ma babbar kujera mai haɗari irin ta shugaban ƙasa ba, kujerar gwamna ma, ai ba inda sautin Sheikh Ɗahiru Bauchi bai shiga ba, yana mara wa Ƙauran Bauchi baya, yana cewa kuma yana kira ga mabiyansa 'yan ɗariƙarsa duk inda suke su dangwalawa Ƙauran Bauchi, ɗansa ne, su dangwalawa jam'iyya mai lema. Ba inda bai shiga ba. Idan har malami zai mara ma gwamna, kujerar gwamna ta kai ta shugaban ƙasa ne? Haɗarin da yake tattare da kujerar shugaban ƙasa ita ce ya kamata ma an za a ɗau matsaya a ɗauka a kanta. Sa'an nan kuma kafin haka, ai kowa ya san abin da ya faru a 2015, lokacin da ma siyasan ma ta yi zafin da bata taɓa irinsa ba, ta yi ɗumin da bata taɓa irinsa ba. Ai kowa ya san mara wa Jonathan baya da suka yi, ba matsaya ce suka ɗauka ba wannan? To idan daga ɗariƙa ka fito, ka fara da malamanka tukunna, don sun ɗauki matsaya, an sani ɗaiɗaikunsu sun ɗauki matsaya akan wasu 'yan siyasa, a ra'ayinsu suna ga su ya kamata a marawa baya. Idan daga sunna ka fito, ka fito ne daga ɓangaren ahalus sunna, shin misali ai kowa ya sani a 2019 kan Izala ɓangaren Kaduna ba ta fito ta ce ta mara wa Buhari ba? Ba a yi wannan ba? Wanda mu har ma ni ina cikin wanda na huɗu ba na ce wannan ba daidai ba ne. Akwai wanda bai bambance abubuwan guda biyu ba, baya bambance ra'ayi na individual da ra'ayi na jama'a. Ni abinda na yi magana a kai a 2019, ka koma ka ji hudubobina da kyau, na yi inkari ne cewa ba na ganin dacewar ƙungiya ta addini ɗungurungun ta warɓu a bayan wani ɗan takara. Wannan yana da haɗarurruka, domin zai iya bayuwa ga gaba ɗaya ƙungiyar ya mata kuɗin gore ya faɗa da ita, sai ya zama abin har wa'anda ba su ji ba, ba su gani ba ma ya shafe su. A iya samun wasu ma a cikin ƙungiyar su ba su goyi bayan abun ba, amma dole sai ya shafe su in wani abu ya biyo baya. Har yau kuma ina kan wannan ra'ayin, har yau ina kan wannan ra'ayin. Ka akwai waɗanda har ɗaukan ma maganganu na suka yi, suka je suna kunna ma ko suna gaya ma wasu daga cikin shugabanni na ƙungiya, ai ga wani kaza kaza abin da yake cewa. Ina yi magana ta ne saboda Allah. Akwai wanda suka mammayan min da raddi, na rabu da su, ban mayan musu da raddi ba, wasu saboda ba tsare kuna ba ne, wasu kuma saboda ba alheri cikin na mayan musu da martani. Amma dai abin da na faɗi, na san na faɗe shi ne saboda Allah. Har yau kuma ina kan wannan ra'ayin. Misali, ɗariƙa duka su haɗu su ce suna bayan wannan, ni ba na ganin wannan. Izala duka su haɗu su ce suna mara wani, ba na ga ra'ayi daidai wannan, ba na ganin sa a matsayin daidai. Amma ra'ayi na ɗaiɗaiku, wani a cikin malaman Izala ya ce ra'ayinsa kaza ne, wannan ba na ganin wata matsala cikinsa. Wani cikin malaman ɗariƙa ya ce shi yana goyon bayan wane, wannan ba matsala ba ce. Wani kuma kila zai fito daga ɗariƙar shi kuma ya goyi bayan wani daban, wannan ra'ayi ne. Amma ita ƙungiyar jama'ar gaba ɗaya ta haɗu ta ce wane ta yi endorsing, har yau ina kan ra'ayina, wannan ba daidai ba ne. In ya kama ana iya wannan, amma yinsa ba sauƙi, akwai sharuɗa da matakan da ya kamata abu kafin a yi wannan. Sannan kamar yadda na faɗi, shin ba kowa ya ga abin da ya faru ba kwanan nan? Idan kana ɓangaren Izala, abin nan, shugaban Izala ɓangaren Jos, ai kowa ya ga abin da ya faru kwanan nan. Zaɓe ne ma na rep a Jos, amma ya ɗauki matsaya cewa ga wanda yake ƙarfafawa, wannan gwani ɗin wanda ya ci zaɓe aka so a yi wuru-wuru a hana shi. Shugabanta ne na ƙasa gaba ɗaya, amma ya fito ya goyi baya, ya mara wani ɗan takara baya. Kenan ba bakon abu ba ne. Sannan mun ga abin da ya faru a 2007 tsakanin Sheikh Albani Zaria da Namadi Sambo. Albani Zaria, Allah ya ji ƙarai, bai mara wa Namadi Sambo baya ba? Ya mara masa baya. Mu ba ma mara wani baya akan son zuciya. Za mu mara maka baya ne akan abin da muka hango, abin da muka kyautata ma zato a kai, da abin da muka hango na maslahar al'umma. Kuma idan baka saba, baka cika mana alkawari ba, za mu dawo mu mayan maka da raddi. Shine ka'idarmu. Mun daɗe muna mara wa Buhari baya. Akwai aminai na wa'anda tun ban yi aure ba suke tare da ni. Akwai abokina, muna magana da shi, Hassan Yusuf. Tun 2005 fa nake muku wannan magana. 2005 a ɗaki na, lokacin ban yi aure ba, muke tattaunawa da shi. Nace, kaga soyayyar nan da muka yi wa Buhari, wallahi tallahi in ya betraying ɗinmu, idan ya kuskure yayi deceiving ɗinmu, zaton da muka mai ya bayyana ba haka ba ne, to sai yayi bakin jinin da ba wani ɗan siyasar da ya taɓa yi. 2005 muke wannan magana, kuma muka ittifaki akan haka, ko muna yawan tattauna wannan. Akwai abokina Muhammad Sani, shi ma ya san wannan, muna tattauna haka da shi. Ya yi farin jini, ya farin jini wanda wani bai taɓa yi ba. Amma fa in muka shashi ma kuma muka tarar ba haka ba ne, to zai zo kuma ya baƙin jini. Muna tattauna wannan. Sannan kuma mun yi amfani da kowane irin sauti wajen jawo hankulan mutane su mara mai baya. Mun yi. Saboda haka yanzu da abin ya bayyana ba haka ba ne, kuma mun mai da raddi. Ni tun 2019, kamar yadda na faɗa, na mayar da raddi, na mayar da martani, kuma na raba gari da shi. Saboda dama na mara mai baya ne ba don wani personal interest ɗina ba, don da gaske ne na mara mai baya tsakanina da Allah. Da ya bayyana mun cewa yadda muka ɗau abin shi ba haka abin yake a wajensa ba, duk abin da muka tsammanta babu ko ɗaya, na yi raba gari da shi kuma na mai da raddi, kuma ina kan bakata har yau. Saboda haka Malam Albani Zaria ya goyi bayan Namadi Sambo, wanda daga baya suka ɓaɓe. Bayan da Namadi Sambo ya zama vice president, ya zo kuma yana neman goyon bayansa a 2011. Kun san dai abubuwan da suka bara, aka yi wa Malam Albani sharri. Kenan malami ya fito ya goyi bayan wani ba wani bakon abu ba ne. A 2011 kuma, a 2011 kuma aka samu su Malam Aminu Ibrahim Daurawa, su Malam Nazifi Inuwa, wanda shine na'ibin Malam Ja'far a masallacin Ɗorayi. Aka samu a Irin su Malam Abubakar Kandahar wanda Dr. Sani da sauransu, wanda su kuma a zaɓen Kano a lokacin suka goyi bayan Rabiu Musa Kwankwaso a matsayinsu na malamai, kuma sun shelanta wannan, kowa ya san su da wannan ra'ayi. Saboda haka ba bakon abu ba ne. In daga sunna ka fito, ba bakon abu ba ne. In ka fito daga ɓangaren ɗariƙa ne, ba wani bakon abu ba ne. Idan ka ce wai za ka tuhumi wani akan wannan, saboda yanzu mu mun ce muna mara wa Alhaji Atiku Abubakar baya a zaɓukan 2023, ka fito kana cewa a ji tsoron Allah, a yi menene, sai da addini ne, ka fara tuhumar malaman ka tukunna, kuma ka bi duk wa'annan malaman ka tuhume su, waɗanda na zayyana sunayensu, ka ce ba su kyauta ba, sun ci amanar Allah da manzo abin da suka yi. Duk wannan abin da ya faru a siyasance a jihohi mabambanta juna a matakai daban-daban duk bai zama laifi ba, sai yanzu saboda wata kitimurmura da take ƙasa, marawa Alhaji Atiku Abubakar baya shine zai zama wasa da addini ko wasa da ayoyin Allah? Haba jama'a, haba jama'a, haba jama'a. Wannan kitimurmura ce, kullalliya ce, kuma mun san daga inda ake kullota, mun san daga inda ake kullo wannan. Ko ba za mu yi shiru ba. Na rantse da Allah, in wanda ya ɗauko tallan ƙarya yake jin ya shirya ya zauna ya kare abin da yake kai, mu da muka ginu akan ra'ayi na gaskiya ba za mu yi shiru ba. Wala ya'tunaka bi masalin illa ji'naka bil haqq wa ahsana tafsira. A wanda zai ce kule, ba mu ce mai cas ba. Ƙarya wani yake ya zo da wani dodorudo zai fake da sunan Allah ya mana rinto, mu shiru mu ƙyale shi, bai isa ba wallahi. Mu abin da muke cewa, abu na ƙarshe da zan rufe da shi, ka ginu akan ra'ayi a matsayinka na malami cewa wani ya kamata a marawa baya, wannan zai koma ne zuwa ga niyyar ka, me kake nufi da haka? Idan ka ɗauki wannan matsayin ne don wata buƙatar ka, ka san cewa wannan bai cancanta ba, bai dace ba, amma saboda kai kana ganin zaka fita, zaka cika aljihunka, buƙatar ka za ta biya, shi yasa ka zo ka dage a bayansa. Wannan kai da Allahnka, kai ma ka san ba daidai kake ba. Kuma duk wata aya da ka ja ko wani hadisi da ka ja a matsayinka na malami ka yi amfani da shi don cimma wannan burin naka, zaka je ka haɗu da Allah. Amma ka ginu ne a iya abin da ka fahimta shine daidai, shine maslaha, shi yafi cancanta. Kamar yadda mun faɗa mun maimaita, duk a cikin 'yan takarar nan, mu a iya fahimtar mu, a iya abin da muka gane, a abin da muke kansa, ba wanda ya kamata mu mutanen arewa mu marawa baya kamar Alhaji Atiku Abubakar. Wannan ra'ayin muna nan a kansa, kuma mun faɗi dalilanmu, kuma muna ci gaba da faɗinsu. Ire-iren wa'annan suna ci gaba da motsi, muna ci gaba da ƙara bayyana dalilanmu, dalilan da suka sa muka ɗauki wannan matsaya, dalilan da ya sa muka yi rafudin sauran 'yan takara. Kowane ɗan takara da muka ce mu muna ganin ba shi ya kamata mutanenmu su marawa baya ba, mun faɗi dalili, mun faɗi dalili. Shi mai tabarau mun faɗi dalili, shi mai jar hula shi ma mun faɗi dalili, kuma dukkansu sun yarda da sahihancin wanda muka marawa baya, ko ba haka ba ne? Bola Ahmad Tinubu ya yarda da sahihancin Alhaji Atiku Abubakar, saboda a baya ai sun tsaye da shi a matsayin ɗan takararsu. In ba su yarda da shi ba, don me suka tsaye da shi? 2019 shi ma Kwankwason yana tare da Alhaji Atiku Abubakar. In bai yarda da shi ba, me yasa ya bi shi? Ya yarda da sahihancinsa. Kuma ka je ka bi maganganunsa na baya, shi ma ya faɗi maganganu a kansa masu kyau da suke nuna cancantarsa da kwalitinsa. To me ya bakon abu kuma a ciki? Saboda haka wannan abin da muka fahimta ne, kuma wannan abin ba mun gino a kansa ne saboda bukatunmu na kai da kai ba. Ni a matsayina, wallahi na rantse da Allah, idan zagi na Alhaji Atiku Abubakar yake, ban da kes da wannan. Kawai abin da na fahimta ne na daidai nake gaya wa mutane. Kuma wannan abin da muke faɗi yanzu ne lokacin faɗinsa, kamar yadda nake maimaitawa kullum. In lokacin sa ya wuce fa shikenan. Yanzu nan da watanni 3 ba waɗannan maganganu shikenan, ba su da wani mahalli, sai dai a yi addu'a ko ma wane ne Allah ya dafa masa. Wayannan maganganun sun wuce. Kuma wani ka zo ka ce to ai yanzu kaza ba kuma rawa na baya ba, in ya ci ya sallame mu daga Najeriya. Shi wanda ba mu mara wa bayan ba, in ya ci ya zo ya ce ya sallame mu daga Najeriya. Inna ardi wasi'a fa iyaya fa'budun. Saboda haka ai lokacin da zaka ɗauki matsaya baka wai ga dama da hagu, kawai ka duba abin da yake gaskiya. Ita gaskiya kuma komai tana iya ja maka. Ya kamata mu fahimci wannan. Saboda haka iza gamarta fi sharafin marumin fala taqna bima duna nujumi, fa ta'amul maut fi amrin haqirin ka ta'amil maut fi amrin azimin. Saboda haka wannan ita ce fahimta ta daidai, fahimta ta gaskiya. Allah ya datar da mu. Allah.